Allah sarki, abun bai musu daɗi ba.
Ya fita daga cikin jam'iyyar mu ta NNPP ya koma jam'iyyar APC. Kuma saboda ba su kan tare musu hanya shine ma ya sa na taho na Lagos, kuma in Allah ya yarda daga nan zan koma. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na takaici, musamman irin alaƙarmu da shi sama da shekara 40.
Za ka iya gaya min menene babban abin da ya fi baka takaici game da komawar Gwamna Abba jam'iyyar APC?
A babban abin takaicin ma shine banda barinmu a ce ya koma Gandujiya. Ni kaina na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru, waye i laifi, ni ne na laifi, jama'iyya ce ta laifi, 'yan jama'iyya ne suka yi laifi. Wani abubuwa na kasa samun amsa.
Wato baka san menene ya janyo hakan ba kenan?
Ban sani ba, saboda duk abubuwan da ni ya faɗa mun da wanda ya faɗa wasu suka faɗa mun duka ba su wuce abin da ike na tafiya tare zai faru a gyara ba.
Ka faɗi yadda kuke da kusanci da shi, ka ce kun yi kusan shekara 40 tare da shi. Gashi kuma Gwamna Abba yana auren 'yarka. Shin wannan abin da ya faru zai ɓata zumuncin da ke tsakaninku?
To, ba zan ce zai ɓata ba ko ba zai ɓata ba, tunda dai abubuwan kamar farko farkon su muke gani, ba mu san yadda abubuwan za su kasance ba. Amma mu daga ɓangaren mu